Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin namu, a inda zan karanto muku littafi mai suna Jinin Maciji. Wato littafin da Dr. Muhammad BM ya rubuta. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake baku labari. Bayan sun gama ɗaure ta ne sai suka ci gaba da sambatinsu, irin nasu na masu tsafi. Kaman almara, kawai sai wannan maciji ya fara aman kuɗi, yayin da suka dunkusa suke ta ɗiba, kowa yana zubawa a jakarsa. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma zan ci gaba. A can kuwa ɓangaren iyayena, hankalinsu ya kai matuƙa ƙololuwa wajen tashi. Domin kuwa ban taɓa yin tafiya ko da ta wuni ɗaya ba, ba tare da na kira su na gaya musu ba. Wannan karan na tafi ne har tsawon wuni ɗaya da kwana ɗaya, ba tare da na kira su na gaya musu halin da nake ciki ba. Hankalin mahaifiyata ya yi matuƙar tashi. Mahaifina da ‘yan uwana hankalinsu ya tashi sosai, domin kuwa har gurin abokaina sun bincika, babu wanda ya san inda na tafi. Cikinsu kuwa har da abokina Faisal. Faisal ya yi matuƙar mamaki, ta yaya zan yi tafiya har garin Kalaba amma ban gaya masa ba? Kai, gaskiya abin da mamaki. Faisal yake gaya wa mahaifinmu yayin da ya je gurinsa. Daga nan Faisal ya tashi har gidan Ummu Kulsum ya je, amma bai same ni ba, ya kuma je gidan ita ma bai tarar da ita ba. A nan ne fa hankalinsu ya ƙara tashi, tsawon wunin ranar haka suka wuni jikinsu babu ƙwari, har washe garin ranar har kuma zuwa dare. Bayan dare ya yi ne, suna zaune a falo duk sun yi jingun-jingun. Sai wayar babanmu ta yi ƙara, ya kalli wayar sai ya ga wani abokinsa ne, ya yi kamar ba zai ɗaga ba, amma sai ya yunƙura sai ya ɗauki kiran nasa. Kara wayar ya yi a kunnensa yana amsa sallamar, yayin da yake cewa, "Alhaji, barka da warhaka, Alhaji Tijjani, ka ɓuya, kwana biyu ko waya ba ma yi, rabon da mai waya da kai tun bayan da muka haɗu da kai a garin Lagos. Tun daga nan baka ƙara yi min ko waya ba." Alhaji Tijjani ya amsa yana faɗin, "I wallahi, kwana biyu ne al'amura sun yi min yawa, ko zama ba na yi." Alhaji Tijjani ne ya katse wa mahaifinmu hanzari a maganar da yake ƙoƙarin yi masa. A inda ya tambaye shi yake cewa, "Alhaji, wai ina yaronka kuwa Sajid?" A inda abbanmu ya amsa masa ya ce, "Wallahi Alhaji, tun yinin jiya muke neman sa har yau ba mu samu ganin Sajid ba. Mun kirawo lambobinsa, wallahi duk ba sa shiga." A inda Alhaji Tijjani ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji, baka kalli labarai ba ne?" Cikin tashin hankali mahaifin ya tambaya, "Lafiya? Me ya faru da ɗan nawa?" Alhaji Tijjani ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba abin da ya faru da ɗanka. Amma dai ni na kalli labaran ƙarfe 6 ɗazu, na ga an hasko ɗanka Sajid an kama shi ana zarginsa da laifin kisan kai a wani hotel da ke nan Kano." Cikin tashin hankali mahaifinmu ya ce, "Kai, ina, ina, ina tantama, anya kuwa ɗana ka gani? Domin kuwa yarona baya gari, ya gaya mana ya yi tafiya ne ya je Kalaba." Inda ya ɗora da cewa, "Kuma kai ma banda abinka, Ai ka san Sajid farin sani, ai ka san ba zai aikata laifin kisan kai ba. Jin abin da babanmu ya faɗa, nan da nan mahaifiyata ta miƙe tsaye. Tana faɗin, me kuma ya faru da ɗana? A inda mahaifinmu ya mata nuni da hannu yana nufin ta shiru. Daga can ɓangaren Alhaji Tijjani yake cewa, ni ma dai na daɗe ina tararradin abin, amma da yake ta wayata na kalla, na ɗauki hoton da aka saka a cikin labaran ta cikin wayata. Bari na turo maka hoton, ka taya ni dubawa ko dai ni ne na samu matsala wajen kallonsa. Hakan zai iya baka dama ka tabbatar wa idanunka. Alhaji Tijjani yana gama faɗin haka sai gintse wayar, a inda Hajiya da mahaifina suka shiga zirga-zirga a cikin falo. Suna cikin haka ne sai wayar Alhaji ta yi ƙara, alamun saƙo ya shigo ta WhatsApp. Mahaifina hannunsa yana rawa ya buɗe saƙon nan. Hakika hankalinsa ya so ya gushe, domin kuwa tabbas fuska ta ya gani. Faɗi yake a ransa, hakika Sajid ne, a inda Hajiya ta lallaɓo ta leƙa wayar ta ga fuskata. Nan da nan, nan take Hajiya ta silale ya zuwa ƙasa ta faɗi a sume. Mahaifinmu ne ya jefar da wayar da take hannunsa inda ya riƙo ta yana faɗin sunanta. Bayan da ya riƙa jijjiga ta ne har ya samu ta dawo hayyacinta, ya zaunar da ita yana ta ba ta haƙuri. Daga nan ne sai ya yanke shawarar ɗaukan wayarsa ya kira abokinsa. A inda ya kira shi a waya yake cewa, Alhaji Tijjani, haƙiƙa wannan Sajid ne, amma yanzu menene mafita? Yana faɗin, don Allah ko ka san inda aka kai shi? Yayin da Alhaji Tijjani ya ce masa, eh, na ji sun faɗa cewa yana can hedikwatar 'yan sanda ta Bamfai. Amma kar ka damu, wannan ba wani abu ba ne mai wahala, duk da cewa bana gari, amma akwai wani abokina DIG ne na police, zan kuma yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin mun kuɓutar da shi. Alhaji, ai ɗanka ɗana ne, kada ka damu, ka kwantar da hankalinka zuwa gobe insha Allah. Daga zarar mun gama wayar nan da kai zan kira shi, in tuntuɓe shi in ji ko za mu samu wata mafita daga gare shi. Daga nan ne mahaifina ya rinƙa yi masa godiya sosai a inda suka yi sallama ya yanke wayar. A inda mahaifina ya kalli mahaifiyanmu ya ce, to ai sai ku tashi domin ba mu ga ta zama ba, mu tashi mu je, an ce yana hedikwatar 'yan sanda ta Bamfai. Cikin kiɗima mahaifiyata ta tashi cikin sauri, inda ta ɗauki hijabi suka fito daga cikin gidan, suka shiga mota suka nufi hedikwatar 'yan sanda ta Bamfai. Wannan shine abin da ya faru da iyayena bayan sun samu labarin inda nake. Ni kuwa bayan an mayar da ni ɗakin ajiya saboda wahalar da na sha, na kasance bana ko iya ɗaga tafin hannuna. Baya ga haka, a cikin ɗakin da aka aje mu, akwai ban ɗaki wanda ba shi da gyara a cikinsa. Wannan ya sa sakamakon warin bahaya da zarnin fitsari da suka cika min ciki, nan take na kama amai kamar zan mutu, kamar ‘ya'yan hanjina za su fito. Abinci ne a gabana, amma ina ji ina gani, haka na haƙura na kasa cin abincin, sai abokan zamana ne da muke tare da su suka cinye abincin. Wannan ya samo asali ne sanadin tunanin da yake damuna wanda ya cunkushe min zuciyata. Da yake dare ne, guri na samu da zama in kwanta, amma tsananin duhu da kuma saurin da yake cikin ɗakin shi ya hana ni rintsawa. Ban yi aune ba sai gani ne an buɗe ƙofa, a inda ake haske mu da tocila. Sai na ji ɗan sandan yana tambaya, Shin wane ne Sajid a cikinku? Ko da jin haka, sai kawai ƙirjina ya buga. Ba don komai ba sai don ina tunanin cewa izayar da aka yi min ta farko ita za a sake zuwa a sake min irinta. Ɗan sandan ya sake kiran sunana cikin tsawa. Nan take na miƙe cikin hanzari sannan na fito. Tafe yake ina bin sa a baya. Ina ta tunani, ina addu'a. Ina ta roƙon Allah ya fitar da ni daga izayar da nake ciki. To jama'a, a nan ne za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. Mun gode,